Barka da zuwa El Najib Production Channel.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Alhamdulillah mun dawo halkan muna wannan karatu na littafi na kawaidi, wanda wannan shine zaman mu na bakwai, inda mun karanci littafin dai na kawaidi kamar yadda mun kai magana cewa can bakin nan inda ya kare ga bayanin wanka ɗin nan, mustahabban wanka da ya kare bakin nan, to bakin nan ne a littafin kawaidi din ainihi. Saboda haka inda wannan sauran malamai da sun ka riskar sun ka kara shi nan ne don fa'idantuwa ga mutane. Saboda haka shi ma insha Allah za mu dora shi ya samu ka dawo mu ci gaba da wannan karatu din, wanda za mu tashi a ma'anar wannan inda an kai wannan ma'ana ta la ilaha illallah muhammadun rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, shi za mu yi insha Allah yanzu. Muna fatan Allah ya mana jagora, Allah kuma ya karɓa mana alfara manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Kamar yadda aka sani kuma in mun karanta za mu karanta sai an fassara, sannan sai a dawo kuma sai a yi ƙarin bayanin da ya kamata a yi. Shine malam ya ce bismillahi, muna fara karatu da sunan Allah Ar-Rahmani, mai gamamman kyauta a nan duniya, ma'ana shine mai gamamman rahama a nan duniya. Ar-Rahimi, mai keɓaɓɓen jinƙai a lahira. Sallallahu, Allah ya daɗa tsira ala Muhammadin, bisa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, ya yi aminci gare shi. Shine malam ya ce la ilaha illallahu Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama. To shine zai faɗi ma'anar kamar abin da waɗannan abin sun ga kunsa a cikin wannan kalma an ka wadda cewa wannan la ilaha illallah ɗin nan. To shine yake cewa la ɗin nan ta farko abin da an ma'ana ita wannan la ma'ana shine la khaliqa, ba mahalicci, wala raziqa, ba mai arzutawa, wala ma'buda, ba abin bauta bil haqqi da gaskiya, illa huwa, sai shi rabbul ibadi, ubangijin bayi. La yumitu, ba mai kashewa, wala yuhyi, ba mai rayawa, illa huwa, sai shi rabbul ibadi, ubangijin bayi. Sahha, ya ce wannan magana kuma ta inganta, haka yake, ba mai kashewa, ba mai rayawa din, ba mahalicci in ba shi ba, ba kuma wanda ya cancanta bauta masa shi shi kadai subhanahu wataala. Sai ya ce la khaliqa, ci gaba kenan wajen illallahu, ya ce la khaliqa, ba mahalicin, shine la khaliqa kulli shay'in, ba mahalicin dukkan komai, fil ardi, a cikin ƙasa, wala fis sama'i, ko a cikin sama, illa huwa, sai shi rabbul ibadi, ubangijin bayi. Yace Allahu Allah, shine ma'ana Allahu kenan. Allahu Allah wahdahu, shi kadai yake, la sharika lahu, ba abokin tarayya gare shi, fi mulkihi, a cikin mulkin shi, wala fi zatihi, ko a cikin zatinsa, wa sifatihi, da sifofin shi, wa af'alihi, da ayyukan shi, wa huwa shi rabbul ibad, wa huwa shine rabbul ibadi, ubangijin bayi. Sannan Muhammadun shi kuma ya ce Muhammadun, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, jaa, ya zo bil qur'ani da bil qur'ani al-azim, da alqur'ani mai girma, dariqil huda, hanyar shari'a, ila kafatil muslimina, zuwa ga dukkan musulmi, wa ila kafatil arabi, zuwa ga dukkan larabawa, wal ajami, da bai bayi, ma'ana duk waɗanda ba balarabe ba kenan, ila aljannati, don ya jago su zuwa ga aljanna. Sahha, ya ce wannan ya inganta, ma'ana ya tabbata cewa lalle manzo Allah shi ya zo da alqur'ani don shari'a kuma ga dukkan musulmi gaba ɗaya na duniya baki ɗaya. Sannan rasulullahi ko ya ce ma'anar rasulullahi shine huwa rasulun, shi manzo ne, ilal mashriqi, zuwa ga mahudar rana, wal maghribi, da mafadar rana, wal yamini, da dama, was shimali, da hagu. Wa annal jannata, ma'ana shine kace huwa rasulun, shi manzo ne, ilal mashriqi, zuwa ga mahudar rana, gabas kenan, wal magharibi, da mafadar rana, yamma kenan, wal yamini, da dama, kudu kenan, shine ma'ana wal yamini da kudu, was shimali, da arewa, duk zaka fasara da haka din. Sannan wa annal jannata, lalle aljanna haqqun, gaskiya ce, takunu, tana kasancewa, fis sama'i sabi'ati, a cikin sama ta bakwai, al-ulya, madaukakiya, wa man dakhala fiha, wanda ya shiga a cikin ta, la ya mutu, baya mutuwa, abadan, har abada, wa huwa, shi, da'imul farahi, madawamin farin ciki ne. Allah ya tabbatar da mu cikin haka. Sahha, ya ce wannan ya inganta.
Sannan sai sallallahu, ya ce inna Allaha, ma'ana sallallahu shine lalle Allah madaukakin sarki, wa mala'ikatahu, kuma lalle mala'ikunsa, yusalluna, suna yin salati, ala nabi, bisa ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda na yi imani, sallu alaihi, ku yi salati gare shi, wa sallimu, kuma ku yi gaisuwa gare shi, tasliman, gaisuwa mai yawa, ko kuma ku miƙa waya zuwa gare shi, miƙa waya duk yayi shi ma. Sannan wa annan nara, lalle haƙiƙa wuta, haƙƙun, gaskiya ce, takunu, tana kasancewa, filar da a cikin ƙasa, filar da sabi'ati, a ƙasa ta bakwai ita wuta take. Aljanna sama, ita kuma ƙasa tana sama, wuta ƙasa. As-sabi'ati ta bakwai, as-sufla makaskanciya. Wa man dakhala fiha, wanda ya shiga cikin ta, la ya mutu, baya mutuwa, wala ya haya, baya rayuwa, wa huwa, shi, da'imul huzni, madawamin bakin ciki ne. A azanallahu, Allah ya tsare mu, amin. Sannan sai alaihi wa sallama, ya ce wa man lam ya'rif hadha al-ma'ana, wanda bai san wannan ma'ana ba, fa huwa, shi, la yajuzu aklu dhabhatihi, cin yankan shi bai halatta ba, a ce baka san ma'anar la ilaha illallah ba, wala shahadatuhu, ko shaidun shi, wala imamatuhu, ko limancin shi. Wa man salla khalfahu, wanda ya salla bayan shi, yu'idu salata, ya sake salla, abadan, har abada. Sahha, ya ce wannan ya inganta. Sannan ya ce wa man lam ya'rif, ma'ana wannan zance ya inganta. Wa man lam ya'rif hadha al-ma'ana, wanda bai san wannan ma'ana ba, fa huwa jahilun, shi jahili ne, bi ijma'il ulama'i, bisa ga haduwan malamai. Fa ta'allumuha, neman sanin ta ita wannan ma'ana ta la ilaha illallah, faridatun, farilla ne, ala kulli muslimin, bisa ga kowane musulmi, hurrin, da, aw abdin, ko bawa, sagirin, ƙarami, aw kabirin, ko babba. Tammat, ya ce ta cika. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, assalatu wassalamu, tsira da minci Allah su tabbata, ala rasulillahi, bisa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai a dan karin bayani dan koda kaɗan ne. A shine malam ya ce bismillah, muna farawa da sunan Allah kamar yadda dai aka saba, ainihin duk abu mai muhimmanci mai daraja ana son a fara shi da bismillah. Ar-Rahman, mai gamamar rahama a nan duniya, wanda ya haɗi da musulmi da wanda yake kafiri gaba ɗaya duka Allah yana ba kowa ni'ima ce nan duniya. Ar-Rahim, mai keɓaɓɓen jin kai a lahira, wanda sai masu imani da aiki na ƙwarai su kaɗai za su samu a lahira. Allah ya tabbatar da mu. Sallallahu, Allah ya ji da tsira, ala Muhammadin, bisa ga annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wa sallama, da aminci. Shine malam ya ce la khaliqa, ba wani mahalicci, wala razika, ba mai arzikawa, wala ma'abuda, ba wani abun bauta da cancanta, bil haqqi, da gaskiya, illa huwa rabbul ibadi, sai shi ubangijin bayi. Ma'ana shine wai duk halitta kakaf, sama da ƙasa da duk abin da a cikin su, tun daga rana da wata, taurari, al'arshi, menene haka, ka dawo nan ƙasa shi ma tun daga halittar mutane, dabbobi, aljanu, ƙwari, duwatsuna, bishiyoyi, duka duk halitta ce ta Allah baki ɗayansu. Kun ba wani wanda ya cancanta ya dace da abota ma. Ko kaga an bauta ma wani abu, to an bauta mai amma da bai cancanta ba. Amma wanda ya cancanta shine ma'anar wala ma abu din, ba wanda abun bauta da cancanta bil haqqi, shine da gaskiya, illa huwa, sai shi rabbul ibadi, ubangijin bayi. Ko in kaga na maka ce wala ma abu da bi haqqin, ba an bauta da cancanta da gaskiya, shine da cancanta din. Sannan Ubangiji la yumitu, a sani ba mai kashewa, wala yuhyi, ba mai rayawa, illa huwa rabbul ibadi, sai shi ubangijin bayi. Don haka ka yi imani, ka sani, ka tabbatar da cewa ba wani wanda ya kashe wani in kwana ne ba su kare ba, ba wani wanda ya iya raya wani. Komi kuɗinka, in asibitin ina za ka kai mutum, in dai kwana sun kare to lalle lalle sai ya mutu din. To ba mai kashewa, ba mai rayawa, sai shi Allah ubangijin bayi. Yace sahha, wannan magana ta inganta, haka yake. Sannan ma'ana na gaba shine ya ce la khaliqa kulli shay'in, ba mahalicin dukkan komai, fil ardi, a cikin ƙasa, wala fis sama'i, ko a cikin sama, duka sama da ƙasa baki ɗaya ba wani wanda ya halicci wani abu in ba Allah madaukakin sarki ba, illa huwa, sai shi. Don haka ga shi yasa mutane in su yi imani dole ne, aljanu su ma dole ne su yi imani. In mutane ba su yi imani sun ka bauta ma Allah ba, sun ka ce lahira, sai Allah ya babbaka su ya kona su. Haka cikin aljanu in ba su yi imani ba, su ma sun ka ta aikata abubuwa na ba daidai ba, na saba ma Allah, su ma sai Allah ya kona su a lahira. Allah ya kare mu daga azabar Allah. To shine fil ardi kina a cikin ƙasa, wala fis sama, illa huwa, sai shi rabbul ibadi, ubangijin bayi. Sannan Allahu, shi Allah ɗin nan, wahdahu, shi kadai yake, la sharika lahu, ba abokin tarayya gare shi. Ma'ana Ubangiji madaukin sai shi kadai ne, ba yadda wani Ubangiji, ba wani Allah tare da shi. Don haka Allah shi ka komi. Inda Allah biyu ne da an ta samun matsaloli ai. Domin yanzu misali ya ce Allah biyu ne, to ai ko wajen halitta da an samu matsala ko, tunda kaga in ya zama sai a ce mace ce za a bata haihuwa, To sai an Allah biyu ne kan abun nan, in wanga ce namiji za a yi, wanga mace ce kuma mace za a yi fa, me kaka tunani? Kaga zai rikici ya barki. To amma Allah shi kadai ne, shi kadai ka gudanar da abin da yake so a cikin mulkin sa. Shi yasa yake wahdahu Allahu, Allah wahdahu shi kadai yake, la sharika lahu, ba abokin tarayya gare shi, fi mulki a cikin mulki ne, wala fi zatihi ko a cikin zatin shi, wa sifatihi da sifofin shi, a zatin sa da sifofin shi baki ɗaya shi kadai yake, ba wani mai sifofi irin da sifofin Allah subhanahu wataala. Sannan wa af'alihi, haka nan a cikin ayyuka ne shi Ubangiji shi kadai ne yake banta a cikin aiki ne, kalolin aikin Allah ba wanda ya irin aikin Allah. Yanzu misali ai muna gana ana gana an ci gaba, ana kere-kere na zamani, a kera motoci kala-kala, jiragen sama, a kera wayoyi menene duka, kuma kullun sabbi aka da shigowa. Amma irin halitta Allah ba za a iya ba. Halittar Allah ya halicci abu da kashi da jini da jiyoji, kuma ya tashi ya yi magana ya yi tafiya da kai ne shi kaɗai, ba sai an tuƙa shi ba, ga sunan haka Allah ya halitta ta, kuma in ya halicce su kuma sai su dawo kuma suna haihuwa juna tsakaninsu. To amma ai kaga duk kirkiren zamani na bature ai bai sai ya kera irin wannan halitta ta Allah ba, a ce ya halitta wannan ne ga da kashi irin na dan adam, ga da jini irin na dan adam, ga da tsoka irin na dan adam, ga da yatsu da duk al'amura baki ɗaya, sannan kuma ya zo yana zagayawa ya ta shi kadai yana magana ya fahimta, ya yi magana ya san abin da ya ce, ya an ka faɗa mai ya san abin da an ka ce, lahiya lau irin da siya ta mutum ba zai iya ba. Daɗa uwa uba a ce gashi ai bature ya halitta mota mai haihuwa misali ko, kaga inda bature na iya kera haihuwa abubuwan da ka haihuwa kaga da shi kenan ko. Kamar yanzu misali a ce ya kera, ana kera mota masu haihuwa, kaga ga gida sai su haɗu su taru, ko da ba su da kuɗi sai su taru, kowa ya kawo a haɗa kuɗi a sabon mota guda ko in ta haihuwa kaga sai kowa ya samu. Yawwa to ka gani, to in ma gida ba su iyaka ko ga gari su kutum sai su haɗa su sau. To amma Ubangiji shi kaɗai ne a cikin mulki ne da cikin ayyukan shi baki ɗaya, halitta shi da yake ba wanda ya sai irin halitta ta Allah madaukakin sarki. To shine ma'ana. Sannan ya ce Muhammadun annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ja'a bil Qur'ani, ya zo da alqur'ani, da haka shine ya zo da alqur'ani al'azimi, alqur'anin na mai girma, dariqil huda, alqur'anin na wanda yake hanya ce ta shari'a ga duk wanda ya yi imani da shi din, hanya ce ta shari'a ila kafatil muslimina, zuwa ga dukkanin musulmi baki ɗaya, sannan wa ila kafatil arabi, da zuwa ga dukkan larabawa baki ɗaya. Allah madaukin sarki ya aiko manzo Allah wal ajami da ma bai bayi, ma'anar bai bayi shine wai duk wanda ba balarabi ba shi suna ne bai bawa, turanci kaka magana da shiya, Hausa kake magana da shiya, abin nan ne Ebo ne kai ya, ko kuma Inyamuri ne kai, ko kuma abin nan duk bayarabe ne kai, duk dai kalar yaren da kake amfani da shi a faɗin duniya an san kalolin yare ba sanan ga sunan adadin su Allah ya san iyakar su. To adadin duk kowane irin kalar yare kake magana da shi sunan ka babawa, in dai ba balarabe ba ne kai. To shine Allah ya aiko shi zuwa ga dukkan Laraba da ma duk bai bayan baki da duk duniya kenan. Bambancin an matan manzancin manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam da sauran annabawa. Sauran annabawa kowanne zaka isko Allah ya aiko shi ne, kowanne manzo zuwa ga yanki ne ko kabila ta ko wasu mutane nashi haka, amma shi manzo Allah duk duniya Allah ya aiko shi. Shi yasa kaje yana cewa ma arsalnaka illa ka fatan lin nasi bashiran wa nadhira. Wani wurin kuma qul ya ayyuhan nasu inni rasulullahi ilaikum jami'an. To shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam duk duniya ne manzancin nashi. To shine ya ce kuma ilal jannati, shi alqur'anin nan hanya ce ta shari'a yana kai mutum zuwa ga aljanna. Shi manzo Allah kenan sallallahu alaihi wasallam ya ce sahha, kuma wannan bayani ya inganta. Sannan sai ya ce har yanzu huwa rasulun, shi manzo Allah manzo ne shi sallallahu alaihi wasallam, ilal mashriqi zuwa ga mahudar rana, wai duk tun da inda rana ta bulluwa shi annabi manzo ne wurin, wal magharibi da mafadar rana yamma kenan, wai ma'ana har zuwa inda rana ta faɗuwa shi manzo Allah manzo ne wurin, wal yamini da kudu, wai ma'ana in kai kudu to ka kulle can ƙarshen duniya gaba ɗaya manzo Allah manzo ne can wajen. A wal yamini da arewa, ka dawo arewa shi ma ka yi tahidu har ƙarshen duniya baki ɗaya, shi manzo Allah manzo ne can wajen. Shine ilal yamin wal yamini da kudu wa shimali da arewa. Sannan kuma mutum yayi imani ya sani ya tabbatar da cewa lalle wa annal jannata haqqun, aljanna gaskiya ce akwai ta. Allah madaukakin sarki yayi aljanna don masoyan shi bayi ne na kware masu imani, Allah ya sa da mu ciki. Yace takunu fis sama'i sabi'ati, kuma tana sama ta bakwai ne ita aljanna ɗin nan, saboda haka aljanna sama take ba ƙasa ba. Al'uliya madaukakiya, wanda hala fiha, wanda ya shiga cikin ta, la ya mutu abadan, baya mutuwa har abada, saboda ba mutuwa can. Shikenan haka za a din zama dindindin, ba mutuwa ba tsuwa ba rashin lahiya ko bacci ba kai dama gajiya ga sabacci to ba a yi koyi ba ko gajin ba. Saboda haka shine ma'ana watan a wanda ya shiga cikin ta baya mutuwa dindindin ne. Ita kanta mutuwa za a yanke ta gaban aljanna su tabbatar da ba a ƙara mutuwa din.
To shine wanda ya shiga cikin ta ba saboda shi yasa da makocin soyayya aljanna aka shiga za su ta tsoron kaddai kuma yanzu a ce ana mutuwa, kada ƙara mutuwa kuma a dawo duniya cikin wahala. To sai Allah ya kawo musu mutuwa gaban su ya sa a yanki ta suna kallo, ba magana dawowa duniya shikenan, haka za a dawo ba tsufa ba komi, kuma abin da duk ranka ya kaso shi za a baka cikin aljanna. Allah ya tabbatar da mu ya samu alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine baya mutuwa har abada, wa huwa kuma shi da'imul farhi madawwamin farin ciki ne, saha ya inganta, Allah ya tabbatar da mu haka. Sannan sai malai ya ci gaba cewa inna Allah lalle Allah madaukakin sarki sai kawo wannan aya ta cikin Alkur'ani da Allah ya tabbatar da yin salatin shi ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Yake cewa wanda aya ce tana gwadon girman manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Ubangiji madaukakin sarki shi ake bauta ma, shi ake wa ibada, amma gashi yana yin salati ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. To shine inna Allah lalle Allah madaukakin sarki wa mala'ikatahu da mala'ikun shi yusalluna suna yin salati ala nabi ga annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya ayyuhallazina amanu, ya ku waɗanda na yi imani, sallu alaihi, kuma ku ta yawan yi ma annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Lokacin baya ɗaya wurin tafsiri mai bayani game da fadalan yin salati ga manzo Allah sallama a cikin hadisan manzo Allah sallama kamar yadda ya gabata can. A to shine Allah yake cewa ku yi salati ga manzo Allah sallama wa sallimu, kuma ku riƙe ku yi gaisuwa ga manzo Allah tasliman, gaisuwa ku gaida manzo Allah bi yanda ya kamata, idan assalamu alayka ya rasulullah da sauransu, kuma ku miƙa waya, kuma kana cewa ku miƙa waya zuwa ga manzo Allah, miƙa waya ya zama kun sallama ga manzo Allah, duk abin da manzo Allah ya ce ayi haka za a yi din, an gama. Kamar yadda Maulana Shehu Ibrahim ko radiyallahu anhu yake cewa idza sara khairun nasi sirtu wara'ahu wa in halla yawman fal masiru ba'idu. Yace idan manzo Allah shugaban fayan talakai ya tahi sai in tahi ni ma, ma'ana in bi bayan shi, da ya tsaya kuma ni ma sai in tsaya. Shehu kenan radiyallahu anhu, ma'ana ana nufin duk abin da annabi ya ce ayi za a yi, duk abin da ya ce a'a a tsaya nan an tsaya nan, duk abin da annabi ya yi zan yi, duk abin da kuma annabi ya tsaya bai yi ba ni ma ba zan yi ba, haka Shehu yake nufi radiyallahu anhu. To shine sannan wa annan nara haqqun, lallai wuta gaskiya ce, takunu ita wuta ɗin nan tana kasancewa fil ardi sabi'ati a ƙasa ta bakwai, as-sufla makaskanciya a ƙasa ta bakwai, ita kuma wuta ƙasa take, aljanna tana sama amma wuta tana ƙasa, Allah ya kare mu daga shiga wuta. Sannan kwaman da khala fiha, wanda ya shiga cikin ta la ya mutu baya mutuwa, wala ya haya baya rayuwa, ma'ana baya mutuwa wai bai mutuwa balle ya huta, ma'ana baya rayuwa bai rayuwa ta jin daɗi balle kuma ya ji daɗi, shine ma'ana din. Allah ya kare mu. Shi yasa kaji Alkurani ko Allah yake cewa kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azaba. Wajen lokacin da fata su ta ƙone za a canza musu wata fata don su ci gaba da azaba. Ba mutuwa ko shi yasa Alkurani yake cewa kuma la yamutu fiha wala Yahya, baya mutuwa balle ya huta, bai rayuwa kuma ta jin daɗi. Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Wa huwa kuma shi wanda ya shiga wata da'imul khuzni madawamin bakin ciki ne, a aznallahu, Allah ya tsare mu, Allah ya kare mu daga wannan azaba, amin. Sannan sai mala ya ci gaba da cewa mallam ya arif hadal ma'ana, wanda bai san wannan ma'ana ba, a ce Allah shi kadai ka halitta, shi kadai cancanta a bauta ma, shi kadai ka kashewa, shi kadai ka rayawa, shine kuma wanda yake makaɗaci a cikin mulki ne da kuma zatinsa da kuma watan ayyukan shi, kuma shine ubangijin bayi. Sannan shi ya aiko manzo Allah sallama da alqur'ani, kuma alqur'ani na hanya ce ta shari'a, kuma shi manzo Allah Allah ya aiko shi zuwa ga duk duniya gaba ɗaya, kuma lalle kai iman da akwai aljanna kuma akwai wuta, kuma lalle to duk waɗanda abubuwa misali duk wanda bai san su ba, shi ne malaki cewa duk wanda bai san waɗannan abubuwa ba to ya sani la yajuzu fa huwa la yajuzu aklu zabhatihi, cin yankan wannan mutum bai halatta ba, dan kawai ba musulmi ne a ce duk baka san waɗannan abubuwa ba. Wala shahadatuhu ko kuma shaidun shi, wala imamatuhu ko limancin shi, wa man salla khalfahu wanda ya salla bayan shi, yu'idu salata ya saki salla abadan har abada, sahha ya inganta. Yace wa man lam ya'rif hadha ma'ana, wanda bai san wannan ma'ana ba, wa man lam ya'rif hadha ma'ana, wanda bai san wannan ma'ana din ba, to lalle fa huwa jahilun, shi jahili ne bi ijma'il ulama'i, bisa ga haduwar malamai baki ɗaya. Fa ta'allumuha, neman sanin wannan ma'ana ta la ilaha illallah nan, ya ce to faridatun farilla ne ala kulli muslimin, bisa ga kowane musulmi, hurdin da au abdin ko bawa, sagirin ƙarami, au kabirin ko babba. Tammat, ya ce wannan ya cika, littafi ya cika. Alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, assalatu wassalamu, tsira da minci Allah su tabbata ala rasulillahi, bisa ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka kuma wannan shine ƙarshe, yana jin kuma kamata yayin mu tsaya nan, shi ma zama na gaba sai mu karanta wannan murshida ɗin nan, ita ce ita ma harka ce sha'ani ne na tauhidi. Yawwa, zama na gaba insha Allah sai mu karanta wannan al-murshida ɗin nan, tana da matuƙar muhimmanci ƙwarai da gaske ga dukkan musulmi baki ɗaya, ya san wannan murshida ɗin nan ne da abin da ta kuma ta kunsa, ya kuma kudurce waɗannan al'amura. Saboda haka in Allah ya da zama na gaba za mu karanta wannan al-murshida ɗin nan yanzu, saboda in muka ce yanzu mu haɗa shi da wannan ba zai lokacin ba zai ishe mu ba, amma dai mu taƙaice shi nan din.
Muna fatan Allah ya mana jagora albarkacin manzo Allah sallama, Allah ya sadabatar da mu bisa ga tafarki madaidaici, ya karɓa mana dukkan ibadu mu baki ɗaya alfarma manzo Allah sallama. Muna fatan dukkanin kurakuran da muke na ibada Allah shi gafarta mana, ya yafe muna. Dukkan inda muka yi daidai muna roƙon Allah ya karɓa mana alfarma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama. Za mu taƙaice a nan insha Allah. Dan uwanku a cikin addinin musulunci shine Sanusi Sheikh Ibrahim dan Malam Nasarawa Godal, Zamfara State, Nigeria. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da zuwa El Najib Production Channel. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a ringa sanar da ku da zarar mun ɗaura sabon bidiyo akan YouTube.